Kifar da duniya ba, muna cin albarkacin wasu al'amura ne. Albarkacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, albarkacin bayin Allah da suke wa'azi su ce a daina yin barna, albarkacin jama'a da dama da Allah ya yarda da su. Amma in ba haka ba, duk laifin da aka yi wa Allah daga farkon duniya har zuwa zamaninmu, Allah ya halakar da al'umma, dukkaninsa ana yi a yanzu a duniya. Kuma an ƙirƙiro wasu ninkin ba ninki da ƙur'ani ma bai ba da labarin an taɓa yi wa Allah wannan laifin ba. Daga cikin illar luwaɗi, ko da medically a kiwon lafiya, yin luwaɗi yana sa anal cancer, kansa da ta shafi dubura ko ta gaba ko abin da ya kama da haka, ana kamuwa da cutar kansa daga luwaɗi. Masana likitanci sun faɗi haka. Na biyu, ana kamuwa da hepatitis A da B da C, duka dalilin luwaɗi. Na uku, luwaɗi na sa depression, cuta mutum ya zama na depression dalilin luwaɗi, ana iya kamuwa da wannan. Cutar HIV AIDS mai karya garkuwan jiki, luwaɗi na sa a kamu da shi. Shi ɗan adam idan bijirewa ta yi yawa, ba wai yana duba me mai amfani ba, nema yake me Allah ya haramta a yi. In ba wannan manufar ba, menene maslahar ɗan adam namiji ya samu tantiri gardi, amma ba gardin tsangaya ba, ya zo ya kwanta da shi? Don Allah, in dai ba wai manufar sai an saba Allah ba, menene fa'idar da ke ciki? Ga sakan 3 na baka, kai tunani menene fa'ida a ciki. Wallahi babu shi. Kuma ga cututtuka na kiwon lafiya. Shi yasa wallazani, waɗannan guda biyu, ya atiya ne ha da suke zuwa, wannan suke zuwa me lata'atuna alfahishatan nan, alfasha mai ma'arifa, minkum, daga cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su. A nan umarni Ƙur'ani ya ce kuma cutar da su. Ƙur'ani da ke hana cutarwa, a nan ya ce a cutar da su. Punishment biyu ne na luwaɗi, ɗaya ya zo a Ƙur'ani, ɗaya ya zo a hadisi. Dukka biyu ake haɗawa a yi. Na Ƙur'ani shine fa'azuhuma, ku cutar da su da maganganu, da bakar magana, da habaici. Wannan manufar cutar yasa kai nake ta kausasawa, nake kiransu da tantirai. Duk wanda yake luwaɗi ya ji a rediyo ko a talabijin, ban san sunanka ba, amma eh, da kai nake, amma ban san sunanka ba, kuma ban san kana yi ba, amma da kai ne, don Allah ya ce fa'azuhuma. Ban kira sunan kowa a nan ba, amma dai in ka ji da kai ake cewa kai tantiri ne, kai shirmamme ne, kai dolo ne, kai wawa ne, kai a cikin mutane dabba ne. Allah ne ce fa'azuhuma, amma ban san kai waye ba, ni ban san kana ji na ba, amma in kana yi, eh, da kai din nake, haka Allah ya ce a gaya maka, amma ni ban san ka ba. Shine fa'azuhuma, ku gaya musu duk bakar magana. A irin wannan hali, in kuna da mawaƙi da ya iya bakar magana, sai ya yi musu waƙe ya aibata su. Shi yasa muna neman mawaƙanmu da suka iya waƙe, da Allah ku yi waƙe na aibata 'yan luwaɗi. In kun yi wannan, kuka kiyaye ƙa'idodin waƙan addini, a nan fa'azuhuma nan lada Allah zai baku. Duk me yi ya ji shi kaɗai yake zaune yake jin ku, kunya yake ji. Shine fa'azuhuma, ku yi waƙa ku nuna abin da yake yi mai muni ne, ku tumasantar da shi, ku wautar da shi, ku dolantar da shi, ku dabbantar da shi. Shine fa'azuhuma. Amma kar ku kira sunan kowa dan idan ku bai ga wannan yi ba. Kar ka je da gangan kuma kana kin wani, sai ka yi habaici ka kira wani saboda mai dan an zarge shi. Ba ma hukunci da zargi sai da yaƙini. So kar a kira sunan wani, kawai a yi magana a kan 'yan luwaɗi. Duk me yi idan ya ji da shi ake, wanda baya yi bai shafe shi ba, amma kar a yi kwatance don Allah. Fa'azuhuma shine ku cutar da su. Aza shine cutarwa na baki. Duk mai iya bakar magana ya musu. Ni dai na yi dan wanda na iya. An aran mama zai ƙara wasu, bismillah, kafin mu ci gaba.
Sokaye ne su.
Ka ji aran ba mu ji ba.
Sokaye.
Aran ma ya ce sokaye.
Allah shiga ta.
Amin. Fa in taba, idan su biyun nan suka tuba, wa aslaha, suka gyara, fa a'ridu anhuma, to ku rabu da su. Abin da yake da muhimmanci a nan, mun ce azaba ɗaya ta zo a Qur'ani, shine fa'azuhuma.
A yi ta musu baƙaƙen maganganu. Wacce ta zo a cikin sunna shine manzon Allah tsira da abinci sabbata gare shi ya ce, idza wajadtum may yaf'al amala qaumi Lut farjumuhum, wa fi riwayatin faqtulul fa'il wal maf'ul. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadisi na 4462. Annabi ce in kun samu wanda suke aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu, to ku jefe wanda yake yi da wanda ake yi da shi, matuƙar da yaddarsa ake yi da shi. Matukar da me? Da yaddarsa ake yi. A ka'ida wanda aka tilasta shi da ƙarfi ake luwaɗi da shi, ba a jefe shi, ba a mar bakar magana. Wanda yake mahaukaci, iya da taɓuwan hankali, ake luwaɗi da shi, ba a mar bakar magana, ba a jefe shi, don mahaukaci babu shari'a a kansa, an ɗauki alƙalami a kansa. Wanda aka ɗaga bindiga aka ce ko ya yi luwaɗi ko a kashe shi, sai ya yi, ba a mar bakar magana yadda Ƙur'ani ya ce a yi, ba a jefe shi yadda sunna ta ce. Don me? Don ya yi ne don ya yi saving ransa. Ana magana akan waɗanda suka yi ne a ƙashin kansu, don shaidan ya yaudare su, ko kuma don an ce musu ba a kuɗi sai ana luwaɗi. Idan haka ne, me yasa Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar da Abdurrahman bin Auf suka yi kuɗi?
Allahu akbar.
Wani kuma ya ce ba a samun mulki sai an yi wannan. Idan ku haka ne, waɗanda suke shugabantan duniya a yau, ga sarkin Makka, Allah ya bashi mulkin Biladul Haramaini gaba ɗaya, Sarki Salman bin Abdulaziz, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Akwai mulkin da ya kai a ƙarƙashin ka Allah ya sa akwai masallacin Makka da Madina, kuma a cikin mulkinka a nan garin fiyayyen halitta ya yi wafati, sannan a wurin yake kwance, sannan al'ashara al-mubasharu na biljanna suna kwance a wurin, kuma ya zama kai kake kula da hatta wurin da aka binne su. Akwai mulkin da ya wuce wannan? A Baqi'ul Garqad sahabbai nawa ne a kwance a wurin? Akwai mulkin da ya wuce wannan? A ƙarƙashin mulkinka ba a sauke wani rukuni a cikin rukunan musulunci sai an zo mulkinka, shine mai aikin hajji. Mai umura ma bai yi sai yayi mai sai ya zo ƙarƙashin mulkinka. Ba a samun ladan ziyarar masallacin Makka sai an zo ƙarƙashin shugabancinka. Ziyarar masallacin fiyayyen halitta sai an zo ƙarƙashin mulkinka. Ai ba mulkin da ya kai wannan, ni dai ana wata tunanin. In na yi kuskure ku gyara, opinion ɗina ne. To waɗannan duk abin da ya bayyana gare mu, ba wannan laifin suke ba, Allah ya ba su mulkin. Shi yasa luwaɗi bai ba da kuɗi, luwaɗi bai ba da mulki, Allah ne yake ba da su kuma.